الطيبين الطاهرين. اللهم صل على ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To ranan mun ɗauko magana akan ahadithu, hadisan da ahadithul lilzumi, hadisai akan lazamtar da jabaha goshi, wal suqiha da ɗamfaruwarta, wata makuniha da tabbatuwarta kuma bil ard da ƙasa. Mun yi hadisai ƙwaya biyu, ai mun yi hadisi ɗaya, biyu, uku, ko ya faru daga nukuda ta 20, muka yi 21 da biyu, sai muka yada zango a nan. Ya ce mana a addalalatu ko nuni fil hadisi awwal, an karawa akan hadisi na farko. Wanne ne hadisin farko din? Inda sallallahu alaihi wa sallam yake cewa iza salla ahadukum falyalzim jabahatahu, idan ɗayan ku zai salla, yayin da ɗayan ku zai salla, falyalzim jabahatahu wa anfahu, ya tabbatar da goshinsa, wa anfahu da hancinsa, al'arda akan ƙasa, ko falyalzim jabahatuhu wa anfuhu al'ard, goshinsa da hancinsa su taɓa ƙasa in sun zo a fa'ilai, ko jabahatahu wa anfahu al'ardi al'arda in sun zo a matsayin mafakulai kenan. An lura da wannan? To sai ce mana zai mana dalala nuni fil hadisi al-awwal akan shi hadisi na farko wannan din kenan da muka maimaita, fil aulawiyya, akan aulawiyya, abin da za a ce aula shi yafi, me yafi, menene mafificin abin da wannan hadisi yake nufi? Yace id ijabi sa ilsaqi al'am badalun ala ijabil ilsaqil jabhati. An lura abin da ya shafi taba'an, kama fi qauli ta'ala wala taqul lahumu uff. An lura ya ce abin da ya fa nan menene aulawiyya, goshi ko hanci shine aulawiyyar. Wannan magana da aka ce ilsaqil jabaha wal am, to goshin ne ake so a tabbatar mana ko kuma hancin? To shine sai ke cewa duk da ijabil ilsaqil anfi, ba da amsa akan tabbatuwar ɗamfaruwar hanci badalun ne. Ba mun ce mana wata zaruna hasan khaliqina ba, shine ce Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwalina ba, muka ce Allah rabbakum badali ne akan ahsanal khaliqina. An lura? To nan ma ya ga mana batun cewa hanci badalin goshi ne. An lura da goshi da hanci da in an ce maka hanci ana magana kamar a ce fuskar ka ta taba ƙasa, ai ba duk goshi zaka da fuskar ka zaka da ma ba, fuska yanzu ta zama badalin jabaha kenan. To shi ma in ce mana amfi yana nufin amfu badalin jabaha ne. An lura? Yawwa. To shine kan mutum ya ɗauka a ce wanda kamar yadda na ce kar a ce ni mai gajeren hanci iri na a ce bai da sallah kenan, tunda an ce duk wanda hancinsa bai taɓa ƙasa bai da sallah. Ko to kaga in mutum yana sallah hancinsa bai taɓa ƙasa, sai a ce kai da ma ka daina ai, tunda kai ba ka da hanci ma, an ce kuma wanda hancinsa bai taɓa. To shine to sai ce mana badali ne ala ijabi a ilsaqil jaba, akan ba da amsa akan tabbatuwar goshi taba'an a ɗabi'ance, kama fi ƙaule ta'ala. In ba ka gane a nan ba, ai ga can inda Allah yake cewa wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kar ka ce musu uffin kash, wala tanharhuma, kar ka daka musu tsawa. Da suwa ake? Imma ya balaganna ko indaka ahaduhum ko alkibara, in ɗaya daga cikin su ya girma tare da kai, ma'ana ya zama tsoho kuna tare, dawa dawa kenan, baba da baba, kaga kamar shine hanci, goshi da hanci ko. To sai Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, kakka ce musu uffin. Ɗaya ba aka ce in ya wanzu, sai aka ce kakka ce da su. Ashe in mutum ya daka babansa tsawa ya haɗa har baba kenan. In ka daka baba tsawa ka haɗa har baba kenan. Yi mana inda yana nan shi ma za ka iya masa, ka ce masa kai ku tsofaffin nan na zamani ya gugi, eh ku kai haka babanka ya ma, eh ko kawai eh ka ƙyale mu kawai, eh ya ne ya kawai kawai ni saɓiya zan in bar shi kawai ma Alaji, ko baka lura ba. To aka ce wala ta kullahu ma uffi. To idan inda ake magana da baba a madadin umma, ko aka yi magana da baba a madadin baba, to haka nan aka yi mana magana hanci a madadin goshi. Wannan ya iya misali shi ma. Haitsu tadullu ala hurmatil izai, inda wannan aya tana nuni ne akan haramcin cutarwa.
Wal uquqi, da bijirewa, bil aulawiyati, da aula, abin da ya cancanta, aulawiyya, ka gani ko? Wa amma hadis athani, hadisi na biyu shi kuma faqad sarraha, shi kuma ya bayyana, sarraha ko surriha fihi, an bayyana a cikin sa, ko kuma sarraha fihi Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya bayyana mana a cikin sa bi hukumul jaba, ya bayyana mana hukuncin goshi. Wa inna salata takunu batila, sallah tana iya ɓaci ma adam ilsaqil, ba adam al-ilsaq, tare da rashin tabbatar da goshi akan ƙasa. To kaga Ibnu Abbas a wannan ya fassara mana rashin taɓa goshi ƙasa shine ake nufi, ba hancin ba. Ko hancin ka bai je ba, wannan an ara hanci ne saboda su Laraba duk biyun duk ɗaya ne, duk the same ne, suna da plum ɗin nan da ake cewa ko na masu gini. Haka ne Malam Badaru, plum ko? Yau na faɗa daidai, wanda ake auna gini ya miƙe ya yi, to hancinsu da goshinsu yana da plum. In da hanci yana taɓa ƙasa, to shi kenan goshi ma ya taɓo. Ba irin namu wanda in goshin ka ya je ƙasa in kai wasa za ka ji hancin, sai dai in za ka dadama kuma ka ɗan duka, yawwa, shi ma sai ya taɓo. An lura. Amma kaga ko hancin Malam Abbas ya ai ɗom yake ko? Ga Malam Usman Rabi'u wancan satin mai su Malam Badaru da su inda goshin sai je hancin sai je. Ga malam ya ma sunansa, malam mai tagumi, Malam Sani ko? To kaga wannan hancin ai tubarkalla ko la halau. To shine, amma hancin mu zai da masifa. Yawwa, to ka gani dole ni in yi hanci ni. To she ya ce mana haka, sai kuma ya kawo mana batun warwaya anin nabi, an yi ruwaya har wala daga manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da iyalansa. Yace idza sajadta, duk lokacin da kai sujjada, famakin jabahataka, ka tabbatar da goshinka, wa anfaka, da hancinka, min al-ardi. Malam Balarabe, malam mai dogon hanci, duka daga kan Malam Abbas zuwa ƙarshe. To manala yana magana da ku, in kai sujjada to ka tabbatar da hancinka da goshinka sun taɓa turba. Kaga turba bibi ya hau kan ku kenan ko? Yawwa, to shine sai ya sa mana lamba a wajen lamba 1. A ina ya samu wannan magana, wannan hadisin? Ya ce mana a cikin Ahkamul Qur'ani lil abin nan wane ne? Yawwa, kaga ma mutumin shi aikinsa fenti, ko mai sai da fenti ko mai fenti, aikinsa iri ɗaya da su Badaru. Amma kuma malami ne, gashi ya yi littafi mai suna Ahkamul Qur'ani. Ka gani ko? Malamai kuma masu sana'a, masu ikitisabi na hannu, saboda ya ci da guminsa da kuɗin fentinsa da yake ya suna wani abin da kuke na sama, POP. Yawwa, mai POP, da wannan kuɗin POP ɗin nasa da shi yake sayan takardar da ya rubuta littafi, bai zuwa gwamnati ta taimake shi. An lura? To in za ka yi addini ka yi da guminka, to sai Allah ya karɓa ya cilla. Dama Allah shine mai kai saƙon ai. To shi kuma Allah, inna la ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsarkakakke ne, bai karɓa sai tsarkakakke. Saboda haka kaga ba tsarkin da ya wuce ka ciwo da guminka ko? To shikenan. Sai ya ce mana littafinsa sunansa Ahkamul Qur'ani Aljassas. Wannan ba Allah su shi mai sai da fenti ne, ba fa jassasu ba na san shi kuma ɗan leƙen asiri DSS, jassas, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Wancan ai za ka ga ai ne ko? To amma ka ce wala tajassasu, kar ku rinƙa yin fenti a gida. Kaga da haka za kenan ya sami yan fenti haram. To kaga ba haka ba ne, wannan swadun ne, jassasu mai fenti ko mai sai da fenti. Juz'i na 3 a cikin littafin nasa, shafi na 36. Wa fi taba'atin, a wani bugun kuma juz'i na 5 ne, shafi na 36 ɗin da ya daɗa har wala yau. To sai mu koma sama, an lura? Sai ya ce har wala yau qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya ce li Abi Dharri, watan ya ce wa Abi Dharri, yake ce masa al ardu laka masjidan ko masjidun, ƙasa masjidun laka, masallaci ce a wajenka. Fa haythu ma adrakta salata fa salli, duk inda adrakta salata ka rizki sallah, ba adrakatka salatu ba, adrakata sala, duk inda ka riski sallah ka yi ta. Annan manala yana gwadawa Abu Zarr ne cewa ƙasa a wajenka abin ɗora goshi a sujada a kai ne, ko kuma abin sujada ne a wajenka, duk inda za sallah ta kama ka ka yi ta. An lura? Amma a nan adrakta salata aka ce, duk inda ka riski sallah za ka yi sallah. Kaga misali in ka tarar da mutane suna jam'i, kaga nan ma adrakta salata ko fa salli, to kai sallar ka. To shikenan. Shi ma ya kawo mana nan ba. Nisa'i ya kawo juz'i na 2 shafi na 32, da siratuna shi kuma shafi na 126 anhu daga wa?
Wancan din da ya kawo hadisin. An lura? Daga wanda ya kawo wannan hadisin din. Abi Zarrin kenan. Eh dai afwa, daga shi wannan Jassas din kenan. Sai lamba na nukuda ta 25. Shi kuma fa an Rufa'ata bin Rafi'in, daga Rufa'ata dan Rafi'i, marfu'an, aka ji hadisin dan sako ne, marfu'i ne. An lura? Yake cewa summa yukabbiru fa yasjudu fa yumakkin jabahatahu a min al-ardi. Sannan mutum yayi sujuda, summa ay yayi kabbara, summa yukabbir yayi kabbara, fa yasjudu ya sujada, fa yumakkin ya tabbatar da jabahatahu goshinsa min al-ardi a ƙasa, hatta tatma inna mafasilahu. Kuma wannan tabbatar da goshin a ƙasa in yayi, ba wai daga ɗora ɗom zai ɗago ba da ake cewa ya ma sunan sallar walawa? Eh, ya faki ko yawwa ba yawa sai lada. A kai ya faki ba ya faki ake zai ba ya faki ba yawa sai lada. Ɗom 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 a in ya ɗora goshi ya ce mana hatta a tatma inna mafasilahu, har sai gabansa sun nutsu, ba da ya gama aikin ba. Ya ce Allahu akbar, ya duka ya sa goshi, ya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhanallah. Malam Turu ma ga ya ce mana in za ka yi sujjada ba za ka sai gaban ka gaba ɗaya sun riga sun kama ƙasa, sannan za ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi guda bakwai ɗin nan, ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi bakwan nan, sai kowace ka tabbata ta zauna a mazauninta. Malam Turu ya ce haka, sannan sai ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Amma in ɗaya daga ciki bata ƙarasa zuwa ƙasa ba, ko ka faɗa to bai faɗi ba, tunda baka yi sujjadar ba sannan. Haka Malam Turi ya ce mana. Yana nuna magana wata da sai ya tara wasu mutane ce ku je Malam Turi ya koya muku sallah. A wani ya ce sallah kuma shekara nawa ne? Ya ce sai da aka fara maka gane a ashe kuɗin ba mu iya ba. An lura? To shine to haka ya ce mana hatta tumakkina abin ta tsuma inna mafasilahu. In kai sujuda sai gabanka sun nutsu, sannan zaka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhanallah subhanallah, sannan sai ka dago. Amma ina faɗa ne a ruwayar mata mabiya gidan manzon Allah. Ka san a sunna an ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi in kai ɗaya in ce ya isa, ko kai uku, ko kai ina jin bakwai ne, na so na dan manta ma. Amma albaiti in kai ɗaya ya isa, ko kai uku, ko kuma ka zaɓa ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, sai ka ce subhanallah subhanallah, ya wadatar guda uku. Ko ka ce subhanallah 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 so uku, ko ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Haka nan malaman mazhabin gidan Annabi sai kawo mana. An lura? To in kuka ji mun yi magana, muna magana ne da yaran mu na mazhabin Ahlul Baiti, kuma naku ba mun ce haramun ba ne ba. Awwa, kowa yana kullun ya amalu ala shakilati, kowa ya aiki a mazhabarsa. An lura? Amma ba rigima, kullun ya amalu ala shakilati, kowa ya aiki a mazhabarsa bisa ruwaya ko a mazhaban ma ai kaga muna da maraja'i ko? Yawwa, kowa ya yi aiki da fatawan marja'insa, ba rigima. Yawwa, saboda haka wannan shine abin da ake gwada mana. To shine
In mutum ya yi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi.
Eh, ce subhanallah.
In zai ƙara ƙwaya biyu zai ƙara kenan maimakon.
Ƙwaya biyu ake ƙarawa, eh. Kaga lura? Ce rabbi salli ala Muhammad wa ali Muhammad faraja, a sa salati. So duk mu duk sujuda akwai salati a ciki. Kuma Imamu Shafi'i ne ma ya kawo, ya ce ya isa muku babban girma iyalan gidan Annabi cewa ambatan ku ya zo a cikin Qur'ani, sannan kuma kafakum azimul sha'ana annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu, inji Shafi'i. Ya isa muku babban matsayi cewa duk wanda bai muku salati bai da sallah. To jama'a, da Annabi da iyalan gidansa ɗin nan da aka ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To Allah ta'ala yake salati. In na ce ramuwar biki tsakanin Allah da Annabi da iyalan gidansa, na faɗa da Hausa ne saboda mu gane. Biki ne tsakanin Allah da Annabi da iyalan gidansa. Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kure sallah, ya kure bauta Allah, shi ma Allah yake rama masa, yake inna Allah wa mala'ikatu, shi ma ya yi mala'iku yake yi ko. To yanzu da Allah nan gurin kamar yadda na faɗa a baya, anya mutum ya shiga ai yayi rigima da girma wannan tsakanin, yanzu ko kawa da kawa ce biki a tsakanin suna yi, wasu ko mazan su ba sa iya raba su, ko aboki da aboki.
Suna bikin su, kowa yana tallaba kowa, kowa yana jin daɗin kowa, sai ka zo ka ce za ka ware. Anya za a shafe lafiya? To balantane Allah da Annabi, wannan biki da yake tsakanin su, waye yake irin wannan tsakanin su? Na san dai mu a cikin maraja'ai na maza mu Ahlul Bait, manyan bayan Allah sukan yi wa junansu alƙawari. Wani ina bar duniya, in ka riga ni barin duniya, na ma alƙawari zan ci gaba da yi ma sallah har na bar duniya, da sallar dare da sallar wajibi. Shi ma ce ni ma na ma alƙawari, in ka riga ni barin duniya zan ci gaba da yi ma sallah, saboda sanin daɗin sallah da suka yi. Bari in ce saboda sanin daɗin Allah da suka yi, ganawa da Allah. Ko ba na nan ka rinƙa yi min a madadina. Kuma lokacin da ka je in kana naka, to wannan layin ka ne, amma kana sa nawa ATM ɗin zan ji a jikina. An lura? Ka san yanzu zamani ne komai yana sauƙin gada. Kana jona naka ATM ɗin, to naka ne zaka ɗiba. Amma kana sa na ATM ɗin, to ni ma zan ji. Saboda haka da ka gama da marji'i ya gama azahar ɗinsa, saboda tsaba su ma sun ƙura sallah ta su ma da masa kaɗan, sai ka ce da abokin ka zan ci gaba da yi ma, in ka riga ni shi ma ce ni ma zan ci gaba da yi ma. Daman sallah wajibi ce bayan an mutu? A ba ana nufin Allah ya zama ya wajabta kansa ba ne, su ne suka wajabta kansu, kuma Allah ya karɓa. Saboda kai ma in zaka iya, kana iya cewa da abokinka haka, ko baba ko baba, mama ko kin ma duniya nan ci gaba. Ba fa na ni ina ba da fatawa ba ne akan cewa Allah, ina faɗin abin da malamai suke ne wanda suka nuna a Allah. To kaga mu tunda ba nuna muka yi ba, kaga ana ne muna ne nuna ne ko yawwa. Saboda haka wannan dai su ne. To saboda haka na faɗi irin bikin Allah da Annabi ne da iyalan gidansa. To shikenan, bari mu je ina muka da na'am.
وتستوي.
Yawwa, har sai gabansa sun nutsu lokacin da ya sujada. Kuma abin nan haka yake ban ga yawwa, watastawi, kuma sannan mutum ya daidaita, ba inda yayi in ka gano shi zaka ce ba sujada yayi ba. An lura, in mutum ya sujada ya daidaita sosai, da ka gano ka ga me sujada. An lura? To shine abin da ake nufi da sujuda. To sai yake cewa akwai lamba a jiki, lamba 3 ko? To mu sauka mu duba. Siratuna ya kawo a shafi na 127, da kuma Sunanul Kubra ta Baihaqi, juz'i na 2, shafi na 102. An lura? To shine shi ma nasa hujja kenan da ya kawo inda ya reference ɗinsa. Ruya an Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Ibn Abbas daga manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yake cewa idza sajadta, in kai sujada ko fa makkin jabahataka, ka tabbatar da goshinka, wa anfaka, da hancinka, min al-ardi, akan ƙasa. Shi ma ga lamba na ya kawo. In kai sujada ka tabbatar da goshinka da hancinka ya taɓa ƙasa. Shine shi ma ya kawo mana lamba na 4 ne a Ahkamul Qur'ani na wannan mai abin nan Jassas mai fenti, juz'i na 3 shafi na 209. Wani bugun kuma juz'i na 5 shafi na 36 aka kawo. An lura? Sai kuma yake ce mana nuƙila. An lura? A kan mai tsallake. Tamassahu bil ardi, ku yi shafa da ƙasa. An lura? Fa inna bikum, ko kuma ku rungumi ko ku shafa ƙasa. Tamassahu bil ardi, ku shafi ƙasa. Fa inna bikum barratun, ita sikana ce a gare ku. Ku yi sujuda akan ƙasa. Ƙasa barratun, mai kuɓutar ku ne daga cikin larurori na ƙwaƙwalwa. Sujuda a ƙasa daga cikin abubuwan da aka kawo mana cewa shine duk sanda mutum ya sujuda ya ce subhana rabbiyal a'zim wa bihamdi, ala wa bihamdi, subhanallah subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ajil farajahum. Allura to ƙasa fa duk sanda ka sa goshinka a ƙasa tana tsakanin duk wani abu da tarkace da yake a ƙwaƙwalwarka ta ebe, ka taso fresh. Tun tana yayewa, in ta yaye komai kan ka gama sallah, in ba matsala yanzu kuma za ta ci gaba da zama ma kariya ne haka gama sallarka. An lura? To saboda haka sujuda goshinka ya taɓa ƙasa face to face, wannan aiki ƙasa take a ƙwaƙwalwarka. Shi yasa Yahuda sai ya ƙaga mana shimfiɗe masallatai. Duk da dai an kawo wani mutum da shine farkon shimfiɗe masallatai, mun yi shi a cikin wannan littafin ko, amma ya daɗe yana taya jama'a. Ba a sa masallaci shimfiɗa, a yi wa masallacin nan shimfiɗu ne ko a bashi yadda Annabi ya bai shi? A mu dai a ban mana shi yadda yake. Ya ce oh daman ai dai kawai dai na ɗaya, na biyu da na uku, kawai sai kurbitse masallatai gaba ɗaya, duk ya rufe su. An kawo sunansa kowa, ni ba zan faɗi sunan kowa ba. An lura? Amma tun da karatu muke da can mun zo wajen mun an faɗi sunansa mun ce wane ne ko, To yanzu ba za mu faɗa ba. Wanda ya ƙago bid'ar shimfiɗe masallatai. Ka kaf ba a barin space. An ce lokacin annabi ana barin space ne. In an sa tabarma, kamar yanzu ka tabarma leda an ka shimfiɗa ta. Ta gabanta in za ka shimfiɗa sai a bar gap a tsakani. Wannan gap ɗin nan ne gurin ɗora goshi. Amma shi da ya zo sai hana. Ka gani ko? Ko kuma a zubo a samo duwar wasu a gaba a tara a masallaci, ko an ya zo ya ɗau ɗaya ya sa a gabansa in an shimfiɗe. To ya shimfiɗe kuma ya hana zuba duwatsu a masallaci. Ana sallah? Ana sallah? Tabɗi ne. A nan gurin wai shikenan. Allah ya mana maganin wannan masifa. To shikenan, bari mu tafi karatu. Sai ke ci mana nuqilal Allah naqalal allamatul majlis, allama majlisi ya ciro shi ma an sayyidi fil majazati, a majazatin nabawiyya, daga sayyid fil majazatin nabawiyya, abubuwa halarce halarce a annabance, ma'ana abubuwan da annabi kawai ya halarta. An lura abin da ya ijaza ana iya yi. Ba da naqalil hadisi, bayan ya ciro wannan hadisi. An lura a menene? Wa sharrahu, kuma ya masa sharhi. Ya ciro wannan hadisi ya masa sharhi, sannan kuma sai ya kawo a cikin wannan littafi mai suna mujazatin nabawiyya kenan. Wal kalamu yahtamilu wajhaini, ya ce wannan zance ya ɗauki fuska biyu. Na me? Tamassahu bil ard. Kun an lura, ku yi tamassuhi da ƙasa, ma'ana ku gwamutsi ƙasa, ku taɓa ta kai gaba da gaba. Ka gani ko? Sai ya ce to fuska biyu ne. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin fuskan shine an yakuna murada at-tayammum, zai iya zama muradi taimama ake nufi, min ha daga ciki, fi halil hadasi, lokacin da mutum ya zama yana da hadasi na bawali, abin da ya shafi zuwa fitsari, wal janaba ko janaba, ko yankewar jinin haila ko jinin biki. Wal wajhul akar, ɗaya fuska kuma an yakuna muradu al mubasharatu turabuha, mubashara da turbarta. An lura zai iya ɗaukar fuska biyu: umarnin taimama, umarnin abin da ya shafi mubasharar goshi akan ƙasa. Duka aka ce mana a wannan ɓangaren ƙasa barra ce a gare mu. Yanzu in ka buge ƙasa kana da janaba, ka yi taimama, aka ce shiga masallaci ke sallah, shikenan ka yi wanka, ka yi alwala. In kai taimama ta zama barra ko bata zama barra ba? Ta kuɓutar daga fitsari da waye da jinin biki da kika yanke da waye da ma duk abin da yake a kanin ka tarkace. In ka buga taimaman nan shikenan, da ta zama maka barratun, yanzu ta kuɓutar da kai. An lura? To sannan kuma ko ba komai, har wala yau kai din ma da ka buga taimamar, har wala yau ƙasar ta taimamar da kai lokacin taimamar ta kuɓutar da kai daga wannan najasar, kuma sannan har wala yau ta kuɓutar da kai daga abin da ya shafi wasu nau'uka na rashin lafiya. Ka Allah ta'ala akwai bonanza a wajen wannan ubangiji. A gani ba mu da bakin godiya, amma dai alhamdulillah mun gode, shukran laka rabbana. An lura ta wajen wata waƙa ta Alhaji Mustafa da yake cewa shukran laka rabbani ko to shukran laka rabbani. An lura? To shine. To sai ke ce mana a abin nan mubasharatin turaba ko bil jibahi. An lura, kun lura wannan jibahi ba ana cewa jabaha ba, jabahatun ƙwaya ɗaya kenan, jibahi kuma jam'i, gosussuka. Kaga wannan ni da kai da ku da su duk goshishika mu ya zama suna ta magana. Fi halin sujudi, a yayin sujada, alaiha akan ƙasar, ka gani ko? Wata afiri, ko lokacin da mutum zai ta'afiri, kar ka ji komai, ka goge. In za ka yi ta'afiri, dora goshinka a kan ƙasa, fuska kai. Kaga in ka haka subhanallah, shukran lillah, shukran lillah, kaka shukran lillah, shukran lillah, shukran kaka shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, ka ƙara haka shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, uku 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 uku, so huɗu, nawa kenan? Yawa, kaga adadin a'imma ya fita ko? To haka ake yin ta'afiri. Shi ma ta'afiri in mun gama sallah ne. Sam da yawa da nake cewa mutane suna tuhumar mu da cewa wai sujada iyayenmu muke. Yake wani na masu cewa mu wai Yahuda, dama asalin shi a wai daga Yahuda take, wani ne Ibnu Saba ko ina jin yau asubanci ya kawo mana shi a ko Ibnu Saba ne yau asubanci ya kawo. To shi ba ma a yi shi a duniya ba, Ibnu Saba, kuma dama sun saba da irin wannan. Nan lura? To sai yake ce mana, sai suke cewa wai ka lura da yan shi'a, duk tsallar da za ku yi da su kun gama sun yi ta iyayensu, wacce za ga sun yi haka, sun yi haka, sun yi haka. Ai sujjada Yahuda ce, shi ne asalin addinin nasu. Amma malam ka zo ka tambaye mu, fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamuna, ku daina mana hukunci. Sunan wannan ta'afiri sujuda, sunan da sujuda, muna da sujuda shukur har wala yau. An lura? In ka gama sallah Ita ma akwai wani ɗan uwan ƴan uwa da zai gama sallah sai suka gama sujudu shukuri. Allah ba kai wani ce haba ko da na ji na san dole ai ba'adi. Eh, da bambanci ta'abiri da ma ai sujudu shukuri daban. In ga sujudu shukuri shikenan la halau ga yanda yake ko sujudu shukuri. Kuma wannan ana cewa shi ma sujudu shukuri ne ta'abiri. Amma a cikin sujudu shukuri ai akwai mai ta'abiri, akwai da babu ko. Akwai sujudu shukuri na cewa an ce duk yan makarantar nan albishirinku bana za ku je Karbala gaba ɗaya. Sai mu ce su shukur lillahi ko sai mu yi ta'abiri. Kaga sujudu shukuri ai wannan kaga ba a yin haka. Amma ta sallah ita ce ake ta'abiri. In an gama sallah sujudu shukuri ce kuma aka haɗa mata da ta'abiri. An lura? To wannan wani abu ne namu ne na gida, sai kun zo za ku gane ko me. Ko wanda bai taɓa sunna ba, in ji Alhaji Mustapha ga kai ko duk wanda bai taɓa sunna ba bai ji daɗin shi'a ba ko yawwa. To haka yake, wanda bai taɓa sunna ba bai ji daɗin shi'a ba. Ko yanzu kuna ajin farko ne ko ku ne jiniyo ɗin mu senior ɗin ku ne inda a addini ne. Haka kuma za ku haƙura. To ku zo ku gani nan da kuka zama senior ɗin nan za ku san cewa a kai ashe daɗi ne da wannan. Amma ku daina fassara mu da kanku ku ce wasu je da kakannin mu muke Yahuda Yahuda tab. To shi kenan sai ya kawo mana ko yawwa ina ne an ya kuna haka yake yawwa bil jibahi fi halin sujudi alaiha wata afiri a wata afirul wajhi ko da kuma ta'afirul wajhi ka gani ko ita ce nan da nan kenan fiha a ƙasar. Au ko kuma yakuna hadha alqawli, wannan magana ta zamo amrun ta'dibi, amri ne na ta'dibi istihbabi, la amru wujubi, ba umarni ne na wajibi ba. Li'annahu yajuzu as-sujudu ala ghairi al-ardi, tunda ya halatta mutum ya sujada akan wani abu ba ƙasa ba aidan har wala yau inda ya kasance min ajza'il ardi, illa anna mubasharatuha, sai dai ita ƙasar kai tsaye bi sujuda a lokacin sujuda afdal, ita ce tafi. To wannan afdaliya ne a wani mahangar. Wa qad ruwiya, kuma haƙiƙa an yi ruwaya annan nabi sallallahu alaihi wasallama wa ali, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalansa, kana yasjudu alal khamrati, ya kasance yana yin sujada akan khamra. Me a khamra a nan? Yace wahiyal hasir al sagira, karamar tabarma ga ta a hannun malam Sadu mafici. Manzo Allah yana sujada akan khamra. Aka ce me khamra? Ƴar karamar tabarma ko ƴar karamar tabarma ko mafici, wannan shine khamra. Ma'ana wani abin da aka yi da kaba. Waccan aka ce mana hasiri yi umalu, ana yin ta ne min sa'afin nakali, da kabar dabino. An lura? A intaha, ya ce magana ta ƙare a nan. To mu ma mun tsaya a nan? Na? To shikenan. Duk da can ya kawo ya ce mana zakara al muttaqil hindi, kaman kuma haɗa take. Kun lura? Kaman a haɗa take. Zakara har muttaqil hindi, muttaqil hindi ya ambace ta ame fi babu sujudi, shi ma a babin sujuda. Wa in kana madmunuha ama, ko da yake dai abin da ta kunsa ya mamaye komai duk gaba ɗaya. Ma'ana ita ce taimamar, ita ce sujada, ita ce ta'abiri a lokacin sujudi shukur, duk kawai madmunuha gaba ɗaya ake nufi kawai dai. Kaga maganar ma gaba ɗaya dunkule mana nan ko? To shikenan, kaga ba sai mun sha wahala, amma dai wancan saboda ilimi sai aka buɗa mana. Wa fil bihari, a cikin Biharul Anwar juz'i na abin da ya shafi 75, shafi na 156, ya ce nuqilal hadisu an da'aimul Islami, an ciro wannan hadisi daga da'aimul Islami, a gani haka za kamar yadda yake wancan da aka kawo din kenan, daga an Ali alayhi salam, daga Imam al-aminci Allah ya tabbata gare cewa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira aminci Allah ya tabbata gare shi, kala ya ce innal arda bikum barra, ƙasa sikana ce a wajen. Na ce sikana saboda fasarar ka san kada wani ya ce uban wa ina kaga sikana a nan, ka san haka aka yi malam sarki ko? Yawwa, na ce sikana ne saboda mu gane yanzu. An san sikana ta asibiti da waye wanda ake sikana ɗin a gane. To ƙasa sikana ce a gare ku, tana yaye muku matsalolin goshi da waye, ko ka ce mata antivirus ta ƙwaƙwalwa. In ka gama sallah zaka ji baka da damuwa in dai ta sallu. Yawwa, amma in kai sallah ka tashi ka ji kana da sauran tarkace, to kai ma haka kai sallah da tunane tunane. An lura? Amma wanda ya yi sallah sai zuciyarsa ta haƙa masa kabari a gabansa. Lokacin da ya ce Allahu akbar sai ta kawo masa kabari ta aji. Mutum ya roƙi Allah yanzu duk sanda kai kabara sallah a rinka kawo ma kabari gaban ka, to sallah ta fi daɗi wannan lokacin.
Ko kuma lokacin da ka ce Allahu akbar, sai aka masa daɗi da kwane-kwanensa da malgwaɗe-malgwaɗensa da ramukansa a ajiye maka. Wasu bayan Allah da haka suke. Domin sai ayatul lahi bajati, shi ba ya san ma me ake kama, kila ma jahannama gaba ɗaya ake kama. Tunda bai taɓa sallah, wani ma a bayansa bai taɓa sallah ba, bai kuka ba balle shi. Saboda shi halin da yake shiga in yana sallah, ayatul lahi bajati. Duk wanda ya sallah a bayansa sai ya yi kuka saboda halin da yake shiga. Me ka san me yake gani? To kai ma ka roki Allah ya maka baiwa ganin kabari lokacin da ya kabbara sallah, ko siradi ko jahannama. An lura? To kaga wannan shine. To sai ke ce mana haka za ka maga an Ali alaihi salam yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah ya ce innal arda bikum barra, ƙasa shikenan me kubatarwa ce a gare ku. Ko yake cewa tayammamuna minha, ku yi taimama daga ita, wa tusalluna alaiha, ku yi kuma sujuda akanta, bil hayati, ana rayuwar duniya, wa hiya lakum kuma kifatu, sannan kuma ita ce rufin asiri a gare ku fil mamati, in kun mutu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Ko kaga ita hada na barra ɗin nan, daga ita muka yi ku, ciki za ku koma, daga ciki za ku fito. A gani ko? To wannan shine abin da manzo Allah, shi ma Imam Ali yake cewa manzo Allah ya ce masa, manzo Allah ya ce ƙasa barra ce a gare mu, muna taimama da ita, muna sujuda akan ta, kuma sannan a nan rayuwar duniya in mun rasu har wala yau ciki za a kai mu. To idan kana ka ƙare sallaka a duniya baka taɓa ɗora goshinka akan ƙasa ba, kana yi akan kafir ko wani abu, in aka kai ka kabari fa ƙasa bata san da kai a cikin masallata ba. Duk rangwamen da aka ce kabari yawa masallata ba kai a ciki. Ko iya nan ai ya ishi mutum ya nemi turba, ka zaɓi sujjada akan ƙasa. Idan ka yadda ka je kabari kana sujjada akan kafir ko wani abu makamancin haka, ba a jaza'ul ard ba, ba tabar makaba ba wanda ƙasa ta haifar, wannan duk zai kai mata sako, ɗanta ne. An lura? Kai da ƙasar layi ne, ba yana da kamfani ba, MTN yana da nasa, ATM da waye da sauransu. To haka yake ƙasa a jaza'ul ard ai suna da alaƙa da ita. In kai sujjada akai a madadin ita, kai ta san kai. An lura? Ta san kai. Amma duk mutumin da ya bar duniyan nan bai taɓa ɗora goshinsa akan ƙasa ba, kada ka ce kabari zai ce ya san ka. Saboda haka zai maka ba sani ba sabo, bai saba da kai ba, bai san ka ba. Saboda haka mu maza mu gyara sallan mu. Ka gani ko? Ba ƙaramin zalunta al'umma aka yi ba wallahi. Tun daga kan mai shimfiɗe masallacin nan, mutane suka san shi zai sha tsinuwa. Wani kuma ba zai ankara ba ma sai an kai shi kabari. To Allah ya ankarar da mutane tun kafin a shiga kaburburan nan. Dan wallahi akwai bala'i mai girman gaske. As-sujudu alal ardi tab, mun gode wa Allah. To shikenan, sai ke ce mana yayin mutuwa, wa zalika min ni'matillahi lahu, kuma yana daga cikin ni'imar Allah a gare shi. Wa almusalli ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata. Ai aka yake min ni'matillahi lahu alhamdu, afwa, wannan yana daga cikin ni'imar Allah, godiya ta tabbata a gare shi. Fa afdal man yusjudu alaihi almusalli, mafificin abin da ake so mai sallah yayi sallah mafi tsada, wanda sallar ka ita ce original one, shine ce al-ardu naqiyatan, ƙasa tsantsa, shine ardun naqiya, tsarkakakkiyar ƙasa mara gauraye. An lura? Ka san ai akwai abin da za a kawo na ƙasa ne ƙila amma yana da gauraye. A'a, al'ardun naqiya, tsarkakakkiya ƙasa ita kaɗai zallarta ita ce. To wannan kuma babban alaƙa ce, sai da ka shiga kabari za ka gane amfanin sujuda akan ƙasa. Ta san ka kai zakiru ne. Amma ka ce ƙasa ba ta da rikodin, baka taɓa rikodin ta hanyar sifika da take ɗauka ba, ai mutum ya gama yawo. To Allah ta'ala ya ƙara datar da mu. Shikenan. Ya ce ad-dalalatu fil hadisi al-awwal, dalala nuni akan hadisi na farko. Mun kuma baya za mu maimaita jama'a, ku haƙuri. Yake ce mana ijab ilsaqil anfi, amsa akan ɗan faruwar goshi badalin, amsa badali ne ala ijabi ilsaqil jabhati taba, akan ba da amsa akan ɗan faruwar jabaha. An lura da yake ba karatun Arabiya muke ba, mun ɗan faro mai nisa ba, wata inkiyar ko istilahat na malaman koyar da Arabiya ba mu gane ta ba, amma badali wani ƙa'ida ne a Arabiya, badalul ihtimal. In aka ce mana abin nan, kamar can da ya ce mana wata zaruna a hasanal khaliqina, sai ya ce Allaha Rabbakum wa rabba, shi ya mai da ita Allah. Ka san mutum zai ɗauki ana wannan yana ba da mutane, musamman in mai koyon baki, ya san ne da ya ga Allahu yana zuwa mu mutada ne. To nan sai aka ce Allah rabbakum wa rabba abaikum, kuma gashi farkon aya ne aya haka. A gani shi yasa wani in ana koyon Qur'ani da an zo kanta, in an faɗa kila ya sha biya ma bai kula da wasalin ba. In ka ce masa Allah rabbaka, ce la ilaha illallah, da na kai an ba da to badalin ne ya jawo. A hasanul khaliqina shine Allah, shine rabba, rabba shine Allah, shine a hasanul khaliqina. To nan ma sai ce in abin da ake nufi da badali, in aka ce hanci ana nufin goshi. In an yi magana hanci a sujada, magana akan hanci ita ce magana akan goshi, magana akan goshi ita ce magana akan hanci. Saboda wanda aka saukarwa da addini shi yana da hanci ɗum wanda ya daidai da daidai da abin da ya shafi ita goshi. An lura? To shine shi ma ya ce mana badali ne. To sai mu lura da wannan ka'idar. In ka riƙe ta tun nan, to in ka je kana karatun arabiyan an zo akan albadalu, to shikenan ba za ka je me kuma badalu, yawwa malam badaru. To shine da saboda haka an zo arabiya tun nan ka san me ake nufi da badalu ko. To shikenan sai ce mana ala ijabi iltaqil jabaha tab'an, a ɗabi'ance, kama fi qauli ta'ala, kamar yadda har wala Allah ya kawo mana a magana uwa da uba, in ma ya balaghanna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma, in ma ɗaya daga ciki, in ma ai in yablughanna ahaduhuma indaka, ma za'ida ce, in ɗaya daga cikin su yablughanna indakal kibara ya kai girma, ma'ana ya tsufa kuna tare, a gani ko. To shine aka ce mana au kilahuma, ko su duka biyu, duk uwa da uba. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, musamman mutum ya ci jarabawa da take a cikin zama da uwa da uba, kuma duk sun tsufa, tsufa kuma ya kai tsufa. To lallai akwai jarabawa, amma kuma fa akwai lada. Aka ce mana wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kaka ce musu tak, ma'ana su yi magana ka ja, shine uffin, ita ce mafi kankanta. An ce da kalmar da tafi wannan kankanta ita za a ce kan magana musu. Kaka ce kash, in ce wane zo ka share mana ɗakin nan fesa fesa yake, ka shirya haka fita kasuwa, kila haka kawo mota ki tana ta ce wane zo ka share mana, in ka ce hajiya a share hajiya ɗakin ta, ce to wato ban isa ba kenan, mata ka za ka turo, to je ka ban yadda ba. Sai ka ce kash, haba hajiya, da ni da ita a duk ɗaya ne. An lura? To kaga ce haka. Kawo mota ka ki ta fara sulo, ta ce alhaji ma ne ce baka share min ɗakin ba za ka tafi kasuwa, ce au na manta hajiya, ya haƙuri. Kai kai hajjaji, sai ka faɗi sunan mahaifinku, daman da soyayya suka aure ko, daga ce hajjaji ta alhaji ne, bari mu zan share in tafi, ta ji daɗi a ranta, ya ce kai dai baka rabo da zolaya. Har yanzu maza yawwa ka faranta mata dai, ka faɗa mata sunan masoyinta, sai ka share ɗakin ka bubbuge kai komai, sai ka ce bari a ɗan ƙara fesa turare ko, sai ka fesa, ce to za mu tafi kasuwa, ce Allah ba da sa'a, kafa ka manta da furan nan, ce ai ba zan manta ba hajiya, Allah da zan to da ita ko. To haka ake wa iyaye, kaka ce musu uffin. To nan ma ya ce wala ta kullahu ma uffin wala ta narhu, kaka ce musu tak kash, kakkai musu kuma tsawa. An lura? Kakkai musu tsawa saboda in suka gaya ma wata magana. To nan gun kaga shi ma sai ka mana a matsayin badali. Uwa in an ce baba ana nufin baba, an ce baba ana nufin baba, duk gaba ɗaya ne ake nufi. An lura? Kamar hanci da abu. Haitsu tadullu ala hurmatil izai, inda wannan aya tana nuni akan haramcin cutarwa gawa baba ko baba, wal uquqi ko bijirewa. Kamar wancan in ya ce ni na riga na tada mota ta tafiya zan, in ta ce je ka ka gani. Ko ta wani ɗan sanda da yake shi yana so ya haɗu da wanda uwarsa ta ce je ka gani, wai bai da mutunci ne. Dan ya kawo mutum shi ya ce kila yau baba ka ta ce je ka ka gani. An lura? To shi haka sunansa, shi mara mutunci ne, ce shi yana so ya haɗu da wanda uwarsa ta ce masa je ka ka gani. Shi duk wanda uwarsa ta ce je ka ka gani, to wai shi in dai ya haɗu da mutum ya kama mutum, to yau sun saba da babarsa. To kaga in hajiya ya ce je ka gani, sai ka zo ka haɗu da je ka ka gani kuma ko eh ce to sai ka je ka Allah sarki, kaga da ma na tsaya ne, na tsaya na share hajiya ɗakin nan ma, yanzu wannan ɗan iskan zai ɓata min lokaci. A kai ka ɓata kanka lokaci. A inda ka ce da hajiya ta ce a da lafiya, ba ɗan iskan da ya sai tare ka ba shi, Allah bai yi shi ba a doron duniya. Addu'a uwa cap babu. Ka gani ko? Akwai wani ban Allah da in masu tafiya neman kuɗi a ƙauyuka, in sun je, in mun ya je wajen sa ya ce masa addu'a, ya ce ka je ka ce baba ka taimaka addu'a. In ka kai ma kuɗi, ya ce wannan kuɗin me ka san baba ka ta fi so? Sai faɗa, ce je ka saya. Ce ai ita ce in zo wajen ka, ka je ka saya ka kai mata, addu'ar ta ta fitawa.
Ka ce ka zo waje na ɗin. Sai je ce na je wajen malam. Ka gani? In ya gana ma an yi sai ya ce wannan ma ce in kawo miki hajiya. Ce ai kun daɗe kuna mu'amala da ce a ba wasa ba ne wannan. To ai ga ta inda ya zama ba wasan ba, ya san mutuncin iyaye. Kai ma in ka san girman iyayenka yana ganin girman ka. An lura? To shine. To saboda haka bil aulawiyya da mahalli na abin da ake cewa aula. Shi ma irin wannan abun ka'ida ce a Arabiya, an ce aulawiyya. Aulawiyya ita ma ma'ana a yi kaza da kaza, amma kaza shine aula ko kamar da aka gama siffar sujudar annabi. Me Ashmawi ne ina jin ya kawo ce yana sujada akan ƙasa da tabarmar kaba da abin da ƙasa ta tsirar. Sai ce amma fal awwal aula, na farko shi yafi, to aulawiyya kenan, ita ƙasa kenan. To kun lura? To sai yake ce mana wa amma al hadith athani, amma hadisi na biyu, faqad sarraha fihi Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ya bayyana mana me? Ya bayyana mana bi hukumul jabaha, hukuncin goshi. Wa inna salata takunu batila, sallah tabbas tana kasancewa ɓatacciya ma'a adamul ilsaki, in mutum bai ɗora goshinsa akan ƙasa ba. Wannan fa ba magana wasa ba ce. Shi fa Ibnu Abbas ya ji daga annabi ne. Goshin da aka yi sallah ba a ƙasa aka ɗora shi ba, sallan nan ba ta yi ba. Sai dai idan akwai ɓangarori na daruriya da aka kawo mana wanda zai sa kai sujjada akan abin da ba ƙasa ba, wannan kuma saboda kare rai. An lura? Ko kare fishin su wayannan iyayen. Wannan ya raba ce da babanka an ce ai duk Zakzaki ya ɓata wayannan mutanen yan Shi'a. Wata ƙasa ma ya kawo musu daga Iran akai suke sujjada. Duk ƙasar nan ta Najeriya ba su yarda da ita ba. Haba! Ai Alhaji yana nan, ka kula, ba wannan yana zuwa wajen Zakzaki ba, ce eh yana nan da ƴar ƙasarsa. Aka ba shi labari. Ya ce ai ina ganin da sai dai ku yi jana'iza gobe. Yau ne zai ce kai an faga Alhaji kuna sujjada akan wata ƙasa. Kuma wallahi ya ce in yanka da zai lima ma wuƙa ko zai doka ma taɓarya ko kuma zai ebo shayi a filas ya watsa ma lokacin da kai sujjada. Ko kaga da kaji sai ka zo kai sujjada irin yadda Alhaji yake yi. To wannan an yadda a mazhabin Ahlul Bait in ka zo kar kai amfani da ita a sannan, in kai a sannan kuma ka saba. To akwai ɓangarori har ma da inda ba na Alhaji ɗin ba. Akwai wani ɗan uwa shi ma da babansa wata ran aka zo aka ce masa, ka san a sunna an kawo ko? Sunna annabi ne in mutum zai ci abinci ya ɗan nan gwal gishiri. Ina jin ko likitoci ma suna kawo na yau ba Malam Aminu da ya ƙara kawo mana mu ji, kamar ina jin a ɓangaren lafiya ne ma aka kawo. To da ƴan uwa sun sananta da wannan, mutum zai ci abinci sai ka ɗan gishiri sai ɗan nan gwala sai ɗan taɓa sai ci. Sai aka ce masa akwai wani abu da malam Zakzaki ya ba su suke zubawa a cikin abinci in za su ci. Ba za su ci abinci ba sun ɗanɗana. Gishiri ba wannan a Najeriya ba, amma shi ma yadda aka yi mana sharri. Aka ce malam Zakzaki ne yake kawo mana shi daga Iran yake kawo shi. Duk mutumin da ya ɗanɗana in ya ce shi a har abada duk bala'in ka ba zai fita ba. Shi ne shi wannan ɗan uwan zai ci abinci an kawo masa yi lokacin ma gishiri ne zai ƙara, ashe Alhaji ya laɓe ta windo. Yana kuncile ya ce na kama ka. Shege munafiki, kawo shi. Dama an ce ayi. Ya ce Alhaji gishiri ɗanɗana ka ji ba zan ɗanɗana ba. Ni ma lokacin zama ɗan shi'a. To kaga gishiri ma an mana ƙarya a tsakaninmu da iyayenmu. To sai zama maza masu wayo da hikima za mu zauna da iyaye lafiya domin saɓa wa iyaye. Ba gwagwarmayar tabbatar da addinin musulunci ba. Ko me kake in ka saba iyayenka ka samu matsala. Ko me kake ba gwagwarmaya tabbatar da addinin musulunci ba. Kuma sai da ma ya gaya mana lokacin yan tawayya ko da wani ya ce an cuce mu an raba mu da iyayenmu ko, sai da ya ce kai dai da baka da albarka ka rabu da iyayenka. Sai da ya faɗi adadin 'ya'yan babarsa ya ce kuma ka je ka tambaye ta a ciki wa ta fi so. Wannan ya wadatar ba sai an ƙara amsa ba. To kai ma haka za ka yi, ka maƙale wa iyayenka. Ka maƙale wa iyayenka iya iyawa, iya wuya, kar ka yadda babanka ya kuka da kai ko babarka. Iya iyawa wajen kyautatawa da ihsani ka ƙure. Ko da za ka a ce in haka dai gashi nan abu rimi rimi, amma shi annan ka ƙi ka daina ko wata kamar wata tsohuwa a nan layin ko wancan ɗaya layin ne na baya sun soce sun wuce, aka ce wa'annan fa hajiya ce ƴan na sha'a ne. Ita suna ma bata iya ba, ko shi amma bata ce ƴan na sha'a ne, haka suke shiga su ƴan na sha'a, wai ƴan na sha'a. To ka dai irin wa'annan abun ana zuwa a dinga gaya eh wai ƴan na sha'a ba shi amma ita bata iya ba, ce ƴan na sha'a ne, ga su nan suna wucewa. To ire-iren wa'annan sharrukan duk da ake so suna jawo larurin da in akan turba ne ita ma sai ka batta. Yanzu Alhaji da ya fake inda ya ga ƙasa ce aka fito da ita fa, yana iya watso masa shayin, in taɓarya ce yana iya buga masa, in menene, in jifa ne ko da zai irin ta mutumin da ya jefo nasa ɗan, amma shi ba ɗan uwa ba ne ba. A gane mutanen nan gari ne haka dai yana da zuciya.
Ya ɗauki ƙota za a tafi gona. Ɗan bai tafi da wuri ba. Wai ya fasata ɗin nan ya ɓata min rai, me ya kamata ya mai? Kawai sai ya ɗau ƙota. Ya wurwura sai ya wurgo masa, kuma yana wurgowa ce kauce! Kuma kaga ya ga zai ɗan yi aiki kenan ko? Wai da ya jinna ya wurgo mai ita kuma ya ce kauce! To me yasa ka jefa baba? To kaga kenan ya ga cewa kila gonan nan sai a fasa ta. To sharrin iblis ne yana tare da shi, amma yana jefa kuma sai ya bashi, sai ya dawo nutsuwa kuma sai ya ba da umarni wai a kauce. Ko ba lura ba? To kaga irin waɗannan abubuwan duk zai mu ɗau mataki mu ba ma sai an je hudun an ce mu kauce ba ko? To shi ne ka gani sai mu ankara saboda a zauna ciki lafiya baka lafiya. Ina ne ya kawo mana wannan batun? Yawwa, na'am, adamin lisa in ilsaqi aljabaha ko? To shikenan. An rawato daga manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata ga ya ce idza sajadta fata makkan jabahataka. Duk lokacin fofa makin, duk lokacin da ka sujada ka tabbatar da jabahataka goshinka wa anfaka da hancinka min al-ardi a ƙasa. Yanzu ba sai mun maimaita lamba ba jama'a. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah wata ran ya ce da li Abi Dharr, ya ce da Abi Dharr, al-ardu laka masjid, ƙasa ita ce abin sujuda a gare ka. An lura kuma fa haituma adrakata salata fasalli, duk inda ka riski sallah kayi. An lura ya ce mana sannan na 25 shi kuma daga Rufa'a bin Rafi'i marfu'an, hadisi marfu'i ne ka gani ko. Summa yukabbir, sannan mutum sai ya ce Allahu akbar, fa yasjudu, yayi sujada, fa yumakkin jabhatahu, ya tabbatar da goshinsa min al-ardi a ƙasa, hatta ta tsuma inda mafasilahu, har sai gabansa sun setu sun nutsu, wa tastawi ta daidaita cif cif, sannan sai ya furta abin da ya shafi zikiri na sujuda. Tamassahu al-arda, ku dadumi ƙasa, bari in ce haka again har wala yana an lura irin mutum kai eh ta mun yi tsallake. Okay, haka abuwa na 26 kenan. Ruya an Ibn Abbas ana nabi sallallahu alaihi wa sallam, arwata daga Ibn Abbas daga manzo Allah ya ce idza sajarta famakkin jabahataka wa anfaka min al-ardi, in kai sujada ka tabbatar da goshinka da hancinka akan ƙasa, irin na baya ne illa ba ƙari wannan ko. Sai yake tamassahu al-arda, ku shafi ƙasa ko ku rungumi ƙasa ko ku dadumi ƙasa, fa innaha bikum barra, ita mai kubutarwa ce a gare ku. Yanzu barra na kawo mana ɗazu da sikana ko? To saboda mu gane ɗin nan a zamani muke, za a gane da sikayin na ƙwaƙwalwa ko antivirus. An Salmanu, daga Salmanu radiyallahu anhu, da zan faɗi wannan radiyallahu anhu da ya sa ra'un ha'un ko, to ana nufin radiyallahu anhu kenan. Shi ma akwai lamba ta biyar, ta biyar din ce ba mu duba ba. Kanzul Ummali juz'i na 7 shafi na 325, da kuma Bihar al-Anwar juz'i na 85 shafi na 158. Da zama mu duba wannan lambar ta biyar ba. Nuqilal allama naqalal allamatul majlisi, allama majlisi ya ciro hadisi an sayyid fil mujazatin nabawiyya, daga sayyid shi kuma a littafin sa mujazatin nabawiyya. Ba'da naqalil hadisi, bayan ya ciro hadisi, wa sharrahu, ya masa sharhi, wal kalamu, ya ce wannan magana yahtamilu wajhain, yana ɗaukar fuska biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin fuska biyu, an yakuna al-murad at-taymu, abin da wannan hadisi na tamassahu al-arda, tamassahu bil ardi bi anna fa innaha bikum barra, ya ce yana nufin taimama ne minha da ƙasa, fi halil hadathi, lokacin da mutum da yake hadathul akbar aw asghar. Hadathul akbar shine ba haya da fitsari, akbar shine janaba ko jinin biki ko haila. Wal wajhul akhar, ɗaya fuska kuma, an yakuna al murad, muradin zai iya zama mubasharatun turaba, mutum ya yi kai tsaye ya yi mubashara da ƙasarta bil jibahi, da goshi, fi halin sujudu, lokacin sujuda, alaiha, akan ƙasa din, wa ta'firil wajhi, da kuma ta'firil wajhi shi ma ayi da ƙasa, fiha, a ƙasa. Au yakuna hadha alqawl, ko kuma wannan magana ya zama amrun ta'dibi, amri ne na istihbabi, la amru wujubin, ba umarni ne na wajibci ba, li'annahu yajuzu sujudu ala ghairi al-ardi in kana min ajza'iha. Ne na ƙara wannan shari'a domin ya halarta sujada akan ƙasa, akan abin da ba ƙasa ba, in ya zama daga cikin ajza'ul ardi. Da za a yi sharhi nan sai ka ce in kana min ajza'iha aidan har wala yau, illa anna mubasharataha, sai dai cewa yi akan ƙasa kai tsaye bis sujudi da sujada Afdal, shi yafi. Wa qad ruwiya, kuma haƙiƙa an rawaito, annan nabiyya, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, kana ya kasance ya sujudu alal khamra, yana sujuda akan khamra. Ma hiya al khamra? Yace wa hiya al hasiril sagir, ita ce ƙaramar tabarma. Yi umalu, an lura, mabani lil majhuli, ana yin ta min sa'afin nakhali, daga zaborin dabino, kaman kabar dabino. An lura? Intaha. Yace wannan ita kuma ta kare ana. Amma zakaraha al-muttaqil hindi, muttaqil hindi ya ambace ta fi babin sujuda, a babin sujuda. Wa in kana madmunuha ama, ko da yake dai abin da ta kunsa dinne. An lura? Madmunuha aman, abin da wannan tamassahu bil ardi fa innaha bikum barra, madmunuha aman tana nufin taimama, tana nufin sujuda, tana nufin ta'afiri, duk ta kunsa. Kuma tana nufin har wala yau alastihbabi, ga ajza'ul ardi, ga ardi, ka ɗauki ardi. An lura? To shine wa fil bihari, juz'i na 70 ko 85, shafi na 156, ya ce mana na nuqilal hadisu an da a'imul islami haka, an ka hadisi daga da a'imul islam haka yanda yake nan, daga Ali dan Abi Talib, aminci Allah ya tabbata a gare shi, inna rasulullahi sallallahu alaihi, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, kala ya ce inna la radha bikum barra, ƙasa mai kubutarwa ce a gare ku, sikanin ce a gare ku, antibiotic ce a gare ku, tayammamuna minha, kuna taimama daga ita, wa tusalluna alaiha, kuna sujuda akanta, fil hayati, a rayuwar duniya, wa hiya lakum kuma kifatun, kuma ita rufin asiri ce a gare ku, fil mamati, lokacin da kuka rasu. Wa zalika min ni'matillahi lahul hamd, wannan ni'imar Allah ce, godiya ta tabbata a gare shi. Fa afdalu ma yasjudu alaihi almusalli, mafificin abin da mai sallah zai sujada akai, al-ardu naqiyya, ita ce ƙasa naqiyya, tsaftatacciya, kar ya ce naqiya ko. To insha Allah, ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ah, salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To Allah ta'ala ya kai mu gobe kenan. To
Nan na 27 ɗin nan.
Na'am.
To a ƙasa na ganin ka ce nila Allama Majalisi, nan kuma an ce nukila hadisi.
Eh. Naƙalar allamar majalisi nan ya zama fa'ilin yana nan. Allama majalisi shine ya ciro hadisin. Nan kuma ba wanda ya ciro, aka ce nuƙila ko an ne ce nuƙila, an ciro daga shi, ba a kawo wanda ya ciro ba. An lura? Amma aka ce allama majalisi shi kuma ya ciro daga sayyid. Amma da ce aka yi nuƙila an sayyidi, ba a kawo allama majalisi a ce nuƙila. Amma tunda allama majalisi ya zo shine fa'ili, shi ya ciro, to za a ce ne naƙala. Wannan yana da kyau ka rinka lura da a rinka lura da irin wa'annan bambance bambance, saboda yana taimakawa wajen abin gannan insha Allah. To na'am. Yawa, rawahu ko ruwiya da rawa, yawa, to shine. To insha Allah za mu yana zango anan, sai Allah ya kai mu gobe. Ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allah ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja.